Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga takaitattun labarai. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta saki tsohon shugaban hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati ta EFCC, Abdulrashid Bawa. Bawa dai ya shafe kwanaki 134 tsare a hannun DSS tun lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da shi daga mukamin shi a watan Yuni. Gwamnatin Tinubu dai ta ce ta dakatar da shi ne saboda a samu damar gudanar da cikakken bincike kan zargin almundahanar da ake yi masa. Jaridar Daily Trust ta ce wata majiya daga jami'an tsaro da ta buƙaci a sa kai sunanta ta shaida cewa an saki Bawa ne an bayan fuskantar matsin lamba daga wasu masu ƙarfin faɗa ji a cikin jami'an tsaron ƙasar nan. Kazalika, wata majiyar ta ce an sake shi ne bayan hukumar ta DSS ta kammala binciken da take yi a kan shi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da kasafin kuɗin baɗi ga majalisun dokokin ƙasar nan nan da makonni masu zuwa domin tantancewa. Shugaban kwamitin kasafin kuɗi na Majalisar Dattawa, Sanata Solomon Adeola, wanda ya bayyana haka a wajen taron ƙaddamar da kwamitin, ya ce majalisar za ta tabbatar da cewa an zartar da kasafin kuɗin kafin ƙarewar wannan shekarar. Da yake magana kan jinkirin gabatar da kasafin kuɗin da shugaban ƙasar ya yi, Sanata Adeola ya alakanta haka da sauyin gwamnati a matsayin abu mai mahimmanci da ya kamata a yi la'akari da shi. Shugaban kwamitin ya ce za su yi aiki sosai kan kasafin kuɗin, kuma aikinsu ne tabbatar da kasafin kuɗin domin biyan bukatun al'ummar Najeriya. Wasu fusatattun mutane sun kashe wani mutum mai suna Alhaji Tijjani Yakubu bisa zarginsa da sace mazakutar wani mai suna Emmanuel Ɗanladi da ke ƙauyen Kabusa a yankin babban birnin tarayya Abuja. Kwamishinan 'yan sandan yankin Haruna Garba shine ya bayyana haka a wani taron manema labarai a shalkwatar rundunar da ke Abuja. Ya ce jim kaɗan bayan samun labarin faruwar lamarin ne jami'an su suka bazama inda suka kamo wanda ake zargi da kisan da kuma gawar wanda aka kashe ɗin. Kwamishinan ya ce daga bisani an garzaya da wanda aka lakaɗa wa dukan asibiti, inda likita ya ce wato ya tabbatar da mutuwarsa. Sai dai daga bisani likitan ya tabbatar da cewa mazakutar Emmanuel da ake zargin an sace masa ba a sace ba, tana nan tare da shi. Ya kuma ce yanzu haka Emmanuel ɗin na tare da wasu mutane biyu na hannun 'yan sanda bisa zargin kisan mutumin, inda ya ce da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu. Tserewar wasu daga da ake zargi 'yan fashi da makami ne da suka yi Tserewar wasu da ake zargin 'yan fashi da makami ne Tserewar da wasu da ake zargi 'yan fashi da makami ne suka yi daga wani gidan yari a jihar Katsina ya janyo fargaba tsakanin mazauna garin Katsina. Jaridar Premium Times ta ce duk da cewa ba iya tabbatar da lokacin da mutanen biyu suka tsere ba, wani babban jami'in 'yan sanda da nemi ya sa kai sunansa saboda ba shi da izinin yin magana da manema labarai ya bayyana cewa an sanar da 'yan sanda guduwar mutanen. Ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi mai suna Ibrahim Lawan da aka fi sani da Abba Kala, wanda ake zargi da laifin satar mota. An kama shi ne akalla sau biyu bisa laifuka daban-daban da suka hada da fashi da makami. Da yake tabbatar da faruwar hakan ga manema labarai a Katsina, shugaban hukumar kula da gidajen gyaran hali a jihar, Muhammad Haruna, ya ce an sake kama ɗaya daga cikin waɗanda suka gudun. Haruna ya ce hukumar a jihar Katsina ta fara gudanar da bincike domin gano yadda fursunoni suka tsere, wanda ya ce wato yadda suka fursunonin suka samu nasarar tserewa daga gidan yarin. Turkiyya ta yi alawadai da harin da Isra'ila take kaiwa ga Falasɗinawa 'yan jarida da iyalansa a Gaza bayan kisan da ta yi wa iyalan ɗan jaridar gidan talabijin na Al Jazeera.
Daraktan sadarwa na Turkiyya Fahrettin Altun ya wallafa a shafinsa na X cewa sun yi matuƙar kaɗuwa game da wani ƙarin cin mutunci da aka yi wa 'yan jarida, inda Isra'ila ta kai hari a gidan ɗan jarida Al Jazeera Wa'il al-Dahdouh ta rusa gidansa. Ya ce wannan abu ne da suke gani ana yin sa da gangan domin Isra'ila tana ƙoƙarin ganin ba riƙa bayyana gaskiyar abin da ke faruwa ba a Gaza. Ya ce waɗannan hare-hare tamkar amfani da ta'addanci ne wajen rufe bakin 'yan jarida. Altun ya ƙara da cewa a yayin da Isra'ila ke ci gaba da amfani da salon tsoratarwa da ta'addanci akan kafafen ko kuma fararen hula, a gefe guda wasu jami'an ƙasar suna sukar Turkiyya kan matsayin da ta ɗauka na adalci game da hare-hare da ake kaiwa a Gaza. Yayin da a Isra'ila ake ci gaba da ruwan wuta a Gaza a ƙoƙarin da take yi na shafe Hamas daga doron ƙasa, bayanai na nuna cewa sojojin ƙasar sun yi wani atisaye da ke nuna suna dab da kutsa kai Gaza ta ƙasa. Bayanai dai na nuna cewa cikin sa'o'i 24 Tel Aviv ta zafafa hare-hare a yamma da kogin Jordan, abin da ba a ga irin ba tun bayan fara yaƙin makonni 3 da suka gabata. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da aka kasa cimma matsaya kan hanyoyin da za a bi wajen kawo ƙarshen rikicin ɓangarorin biyu a karo na biyu a Majalisar Ɗinkin Duniya, bayan da Rasha da China suka yi amincewa da shawarar Amurka na dakatar da shigar da kayan agaji Gaza da kuma baiwa mayaƙan Hamas makamai. Amurka dai na buƙatar a dakatar da shigar da kayan agaji a yankin na Gaza, amma bata ba da shawarar hana ayyukan jin ƙai ba, shawarar da Rasha da China suka ce bata yi kusa da hankali ba. Sai dai kuma bayan wannan taro da aka tashi baran-baran, ƙungiyar Tarayyar Turai ta sanar da dakatar da shigar da kayan agaji Gaza, abin da ya daidai da shawarar da Amurkan ta bayar. To amma tuni wasu ƙasashen Turai suka ƙi amincewa da wannan yunkuri. A wani abu mai kama da sauyawar alƙiblar yankin, wato a wani abu mai kama da sauyawar alƙiblar yaƙin, China ta sanar da aikewa da wasu manyan jiragen yaƙi guda shida zuwa Gabas ta Tsakiya kwanaki 3 bayan da Amurka ta tura nata. To ƙarshen takaitattun labaran kenan.